Sai ya je ƙasar Turai ya ga wai ana gonar ciyawa. Ga abu a gidanmu, Alƙur'ani. Manomanmu sun zauna kawai sun zuba wa Turawa ido, suna niyyar kashe jama'a. Kai, bari gaya muku abin da yake ba kowa ya sani ba. Wata hira da marigayi shugaban ƙasa Shagari, Allah jikansa, da ni da Sale Hassan, Allah jikansa, da wayansu son da Kiristoci suka miƙa kunnansu ga Yahudu da Nasara, suka ce ku ta yaƙar musulmi, kun zama gwamna, ku ta tada yaƙi, suka ƙona mana kasuwa. Sai rigima ta tashi a jihar Filato. Shugaban ƙasa Shagari ya daɗe da sauka daga mulki, sai shigo jirgin sama ya sauka, sai zo ya ce a kira mu, a kira mu. Da muka zo sai ce shi ya zamanto shugaban ƙasa yana ganiyar ƙarfi, ya kai ziyara Ingila. Ya ce sai wani bature ya kira shi lambunsa, ya ce ya zo su hira. Da ya je sai ce ya ce kai saurayi ne, gashi Allah ya baka shugabanci, to ka gani ne nake bayanin kasan ni in zan faɗa sai na haɗa da cewa Allah. To ko shi hakan ya faɗa ko ba haka ba, amma ni dai da zan muku bayani na ce Allah. Sai ce kar ku yadda ku yi faɗa. Ya ce Turawa na ƙoƙari su kai muku faɗa ƙasarku. Ya ce abin da zai gaya masa, ya ce in ka je ka faɗa, ya ce shi ɗin da ya ba shi labarin Turawa za su kashe shi, shi ma za su kashe shi. Ya ce amana ce, kar ka faɗa. Ya ce ba zai faɗa ba. Ya ce to Turawa ba sa son musulmi, Turawa ba sa son baƙar fata ko da Kirista ne, Turawa ba sa son farar fata wanda ba bature ba. Ya ce ko kaga sun maka dariya, ƙarya ne. A can ciki ya ce ba sa son ku. Ya ce ku riƙe ƙasar ku, kar ku yaƙi. Shagari ne ya gaya mana, wallahi tallahi. Yawa, ya ce kar ku yadda ku yi faɗan nan. To, wayannan lalatattun Kiristocin Filato ɗin nan da suna da basira, wai wanda ya ce su je su cungulo faɗa har ya zama gwamna yana ce ai ta faɗa, gari nawa ya share a ciki? Ba garin Birom, ba na Hausawa, ba na Fulani. Ya kawo wa Najeriya ci gaba ko ya cuce mu? Allah karama mana. In ba wawan Kirista ba, ya za a zo a ziga ka a ce ku jefa bom a gona, ku jefa wa shanu, ku zuba wa shanu guba, amma fa yana cin nama? Akwai basira? In ba wawan musulmi da ya lalace bar addininsa ba, ya za a zo a kira ka a baka kuɗi a ce ka je ka ɓatar da musulmi, ka karɓa? In ka ci, ina za ka je ka kwana? Ko mutuwa ka yi a London ba za su binne ka ba, sai su ce ko ma ƙasarku, kuma sai ka biya su kuɗin jirgin sama mai tsada, amma wai ba basira. Jama'a, mu farka fa. Ga makiyaya sun zo sun yi karatu, mun ji mun gani, da haka suke. Yanzu ba Fulatan ne in yayi yanka ni dai zan ci, musamman na san ahali suna ne, na san yayi karatun yankan dan sun waye. Wallahi yanzu ni in mahauci ya yanka zan ci, musamman na san yayi karatu ya waye. Kai, ni ba na ma sai na yi muku dogon bayani ba. Ina tura Fulani tafsirin Alƙur'ani, ina tura mahauta tafsirin Alƙur'ani. In ka ce kamar wa, kamar Malam Ibrahim Umar mahauci. Akwai wani mai babban suna, ba zan faɗa ƙarara ba don su hajiya na ji na. Shi ma mahauci ne. Allah rama ko da wurin faɗa. Malam Ibrahim Bawa Kafancan mahauci ne, kuma surikina ne. Yana cikin malama masu tafsiri Jama'a, in ya yanka za mu ci ko ba za mu ci ba? Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris, Allah rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Mahauta, makiyaya Fulani, wauta ta ƙare. Sun tuna Shehu Usman bin Fodio ya ce a yi noma da farko, ya ce a yi karatu, a yi noma, a yi kiwo. To gaskiya ba ta riƙa, ba ta riɓa. To an yi wa'azin Jange Dure, mutumi na ya ja ya cake. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Amma kafin in tsaya, ko da ka zo sai na bada wani misali. Jama'a, muna cin nama. To sunan raƙumi ya zo kenan, amma sai mun yanka shi, sai mun soke shi da sunan Allah. Sunan saniya ya shigo, sai mun yanka ta ko mun soke ta da sunan Allah. Sunan tumaki, awaki ya zo, sai mun yanka su da sunan Allah. Yanzu yau ɗin nan wanda ya yanka ragon suna a Najeriya miliyan nawa? To amma je ka zauna akan hanya daga arewa zuwa kudu ka ga tebur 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 da shanu da raƙuma da tumaki da awaki zuwa ƙasar su diyayi. Akwai haka ko ba kai ba? Suna cin naman ko ba sa ci? Amma makiyayan shanu ne, amma suna da nasu kiwon. Alade, kare, fingi-fingi, kazar tsafi, su ma suna kiwo. To tebur tebur nawa ce ta wuce da karnuka? Tebur tebur nawa ce ta wuce da aladu? Kun san wani abin mamaki? Saniya sai ta yi wata 9 in ta ɗau ciki kan ta haifi ɗaya ko biyu misali. Amma kare idan ta haifi kuya-kuyai guda ɗaya ya kaga kwikwiyo kaza. Amma ba a cika tebur da karnuka, don Allah ya nuna wa duniya bai sa wa karnukan albarka ba. Amma tumaki, shanu, awaki, saniyar sai ta yi wata 9 ta haifi ɗaya, amma an ƙare shanu. Yau dubu nawa ne suka wuce? To in dai ba mahaukaci ba ne kai, ai ka san Allah ya sanya wa makiyayan raƙuma, shanu, tumaki, awaki albarka. Haka ne ko ba haka ba? Sai da wai kun zo kun zauna, wai wanda baya sana'ar, wai kara wuce ta nan. Aka ce na ce nan Benue ce. Me Benue? A ƙasar Fulani, ƙasar Hausawa, ƙasar Bare-bari, ƙasar Idoma, ƙasar Arago, ƙasar waye, ƙasar waye, da me da duk 'yan Najeriya ne. Ko akwai wanda ba ƙasarsa ba? To wai ina gwamnatin Najeriya, ina gwamnatin jihohi? Ya kuka bar mahaukaci na hauka? Ba za a ja hankalin su dawo kan hanya ba? To Allah taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Wai kuma wai yanzu wai a je a zuga Hausawa da Fulani wai su yi yaƙin kabilanci. Na ce mahaukata, na ce kun makara. Bari ba ku misali ɗaya, ko kaga dama haka nake so. Yawwa, shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, ku faɗa dan Allah, Ibo ne ko Bayarabe ne ko Bahaushe ne ko Bafullaci? To shikenan, ku je ku gayyato Buhari a bashi takarda ya zo ya yi mana lacca da Fulatanci mu ji. Zai iya? Ku je ku tambaye shi mana, ba yana da ransa ba? To an ka bashi da Hausa fa, to ya zama Hausa Fulani. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, ko a masallacin nan tsantsar ba Fulatani, uwa da uba da kakanni, baya jin Fulatanci guda nawa? Amma yana jin Hausa.
Akwai su Hausa Fulani, ko ba Hausa Fulani ba? To wannan ya za a raba? Yanzu ne mata na biyu Fulani, biyu Hausawa bare bare kaza kaza. To ina da 'ya'ya sama da 40, duk matan ba wacce ba ta haihu ba, suna da 'ya'ya maza, suna da 'ya'ya mata. To ɗan da Bafulatanar ta haifa da ɗan da Bahaushiyar ta haifa, akwai wa a cikin 'ya'yan, akwai ƙani, akwai ya, akwai ƙanwa. To ya za ka yi ka raba su da ni Bahaushe ɗin? Ya za ka yi ka raba su da gyatumarsu Bafulatana? Hausa Fulani. Haka ne ko ba haka ba? To da Allah kana min kirki, barin tsaya a nan. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Kowa ya san da an riga an sallama, kowa yana da dama ya tafiya, kuma ana da dama a yi jawabi. Jawabin da nake so in yi, ƙara godewa Allah nake yi. Mun yi addu'a, Allah ya amsa, an buɗe mana haramaini buɗewa ta haƙiƙa. An cire dokar shekaru. Yanzu ko ɗan shekara 100 zai je. Kaga mun shiga sukub ɗaya. Dokar da aka ce yara da suka gaza shekara kaza ba za a da su ba, an cire. Yanzu ko yaron ki na baya za ki je Maka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wayannan jagorori na ƙasar Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya da Allah ka taimake su suka cire dokokin can na Yahudu, Allah ya musu albarka. Jagwalgwalan baya Allah ka yafe. Abu na biyu, 'yan Najeriya muna da kyau. Ina so mu ƙara yi wa security addu'a, Allah ya musu albarka, masu kyau. Kun san na ce masu kyau fa. Yawa, wato sun yi mana wani aiki. Akwai wani ɗan izala da ya tsinci kuɗi miliyoyi a Kano kwanakin baya, baya da wani ranki mai zurfi. Gwamnatin tarayya ta ɗaga darajarsa. Sun mana abu mai kyau ko mummuna? To Allah ya musu albarka. Musulmi ɗan izala ya samu wannan ɗaukakar. Wanda ya aikin kirki, kar kai shiru. Akwai wani wai shi na tsammani Samuel ne ko wane ne, Daniel Ama, ya je ya tsara bakin aikinsa a Kano, kuma Kirista ne ɗan Filato ko ɗan bautan magiro ne ɗan Filato, amma dai ba musulmi ba ne. Kasan Kiristan sun kwakwacewa 'yan bautan magiro, sai su ce su Kirista Kirista, wani kuma ba Kiristan ba ne. Yawa, wato ya zo ya tsare aikinsa, sai lalatattu suka je suka bashi dala 200,000 ta Amerika ya buɗa musu su yi wa Najeriya ɓarna. Ya ce ba zai yi ba. Sai gwamnati kuma ta ɗaga darajarsa ta makirari. Da shi da gwamnatin sun yi abu mai kyau ko ba su yi ba? To dukansu Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa ya musulunta. Wani kuma baya da igiya, ana cikin halin ha'ula'in nan na bana a aikin haji, musulmi wanda ake kiransa wato menene, Nura ne, na manta dai sunansa. To shi Nura ɗin nan shi kuma ya tsinci dala wato 800, kila lokacin bai duk kokobo.
Ya yi cikiya ya baiwa alhaji ko hajiyan da suka tsinta. Hajiya ce. Jama'a 'yan Najeriya, muna gyaruwa ko akwai mai musu? To turawancan da kuke gani ba fasan mu suke ba, ba su da gaskiya. In wani wasu daktoci suka zo suna faɗan sharrin turawa, suka ce su a Amerika suke lecturing, suka ce amma in Allah da za sai sun san yadda za su dawo Najeriya. Suka ce ɗan Amerika ba ya da sarki, ba ganin darajar wani sarki, ba ganin darajar uba, ba ganin darajar uwa. Sannan ko zuwa kai sai an jinke ka da bashi, kuma an za a baka bashin sai a ce an baka na shekara 20 dan kar ka dawo gida. Ya ce in aka tura mutum 10 su je Amerika su nemo ilimi, ya ce da kyar biyu za su dawo ba sa shan giya, kuma sai an koya wa mutum sata. Na ce kai ba da banza ba, 'yan bokon da ba addini ba sun gurƙa sata a Najeriya. A nan wa'yancan ɗin ne. Najeriya a sake tunani, mu gyara syllabus ɗin ƙasanmu, mu karantar da 'ya'yanmu a cikin karatun da addini da tsoron Allah. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka yi wa ma'aikatar tsaron Najeriya albarka. Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya. Allah ka taimaki 'yan agajinmu na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da Jama'atu da waye masu gaskiya. Allah ya mana albarka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.